Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda na gaya mana a ci gaban da lesson ɗinmu, wannan exchanger da za mu yi amfani da ita ta arbitrage trading. So yau za mu yi register yadda ake buɗe account da ita. Kada ku manta, har yanzu muna karɓar registration na ainihin wayanda suke so su koyi wannan harka ta arbitrage trading, kuma still price ɗin dai har yanzu bai ƙaru ba, a bonus price yake saboda ainihin wayanda ba su da ƙarfi su samu su. So ba tare da ɓata lokaci ba, kawai yanzu abin da za mu yi, za mu zo mu danna nan ainihin nan gurin. Za ka zo ka danna nan wajen sign up, sai mu danna. Mun danna sign up, gashi nan kamar yadda kuke gani. Zan shigar da email address, na shigar da email address, zan shigar da password, sai na create. Ok, bayan na gama shigarwa zan danna "I'm not a robot". Da na gama sai kuma na danna register. So kamar yadda kuke gani, gashi nan an turo min da ainihin wannan cikin email ɗina. So zan je na confirming, danna kuma. Gashi nan yadda kuke gani, sun turo min da email. So yanzu kawai zan yi confirming account ɗina ne, zan yi pressing confirm. So account ɗina is confirmed now. So abin da ya rage kawai zan yi login, sai na shiga na ci gaba da abin da. Okay, zan shiga sai na danna login. So gashi nan yadda kuke gani, yanzu ina cikin wannan exchanger ta ainihin Mercatox. So email address an yi confirming, still dai za su tura min da confirmation mail to send to email. So an gama da komai da wasu abubuwa. Sai suka ce a nan in kuka kula ga wani ɗan note da suka ba da. Bari in gyara wannan a desktop site. Wannan aba da kuke ganin ta tana da matuƙar amfani, sannan tana da coins kala-kala masu ƙarfi waɗanda za mu iya amfani da shi. Sannan nan da kuke gani akwai wajen chat da za ka iya login kai chatting da mutane, sannan akwai data da za ka samu da wasu abubuwa. So akwai inda za kuma ka siya ka siyar da wannan ainihin a wannan exchanges. Ga sellers orders, ga buy orders, duk za ka gani da kuma order da zai executing. So to yanzu me muke buƙata? Abin da muke buƙata shine trading za ka yi, lending za ka yi, ko e-wallet za ka buɗe. Kun gani? So a yanzu sai in shiga mail ɗina misali. Shiga mail. So wannan shine authorization link. So yanzu zai linking ɗina zuwa ga ainihin wallet ita. To wannan shine a yanda wannan take. To kun ga na yi authorizing, so an yi linking ɗina da ainihin wallet ɗita. So gashi nan, nan shine wallet ɗina, nan my active orders, hit transaction history, pending transaction, payment gateways. So bari mu danna payment gateways mu ga me zai ba mu. Saboda misali bani da balance, bani da komai a cikin nan. So mu gani deposit and withdraw. So yanzu abin da ya rage shine yanda ake verification. Wannan shine ID ɗina da komai da komai. So sai mu zo mu danna nan gurin wajen mutumin nan, ka danna za ka shigar da komai naka information. Sai suka gaya ma, "Please upload your two piece of ID, personal identification card and personal check with address or another utility bill." To wannan za ka iya sa musu da ainihin bank statement da komai da wasu abubuwa. So ba dole sai ka yi verifying ɗinta ba, za ka iya depositing da withdrawing.